Shi Allah ke biya mai, gwanin kawa ya biya masa. Shi Allah ke bashi, gwanin kawa ya bashi. Shi Allah ke cewa kai zaka buɗan aljanna, gwanin ka ko ɗakin matarsa a kiyama bai sani ba. Shi namu, shi Allah ya ce kai ne liman, mala'iku ma na bayan ka. Al-anbiya'u jami'uhum ahya'u lamma ata baital muqaddas ja'u salla bihim wa huwa ladayhi wula'u kana al-imamu wa kulluhum mamuma. Mala'iku na baya, annabawa na baya, manzanni na baya, kowa na baya. Wane ne a gaba? Na gaban gaba. Shi daman shi ne a gaba, wani bai zama gabansa ba. Gaban ka kaɗai Allah, wanda ba Allah ba da hu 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 Muhammad. Ta yankan nama, sai ta yankan albasa, sai 'yan sanda, sai harami. Ya zo ne bautar Allah. Sai aka gaya mai cewa ai an kashe ɗan aikensa Sayyidina Usman. Sai Annabi ya ce to gana a ƙasan bishiya, duk wanda ya yi imani da Allah da ni manzo ne, Allah ne aiko ni, ga hannuna ya zo ya ɗora hannunsa akan za mu shiga Makka ko mu ko su. In dai da gaske sun kashe Usman, to za mu shiga garin Makka yau ko ni ko su, ba makamin haka za mu shiga mu yake su. Malam Abdullahi dan Umar yana kusa da Annabi. Annabi ya ɗora hannu, Abdullahi dan Umar ya ɗora hannu. Sai ga Umar bin Khattab ya ji labari an yi shela an ce ga abin da Annabi ya faɗa. Sai Sayyidina Umar ya taho, yana zuwa sai ciza yatsa. Gidan ku Abdullahi. Yau Abdullahi ya riga Umar musulunta. Ku ji fa, a nan gurin ba Abdullahi kamata ya ce bari in je kira mamana ba, amma da yake yi wa manzan Allah ne, ba ta uban yake ba, ta kansa yake. Sai ya fara ɗaura hannunsa. Uban da ya zo sai ya ce Abdullahi ya riga ni. Yau Abdullahi ya riga Umar musulunta. Abdullahi ya riga Umaru ɗaura yi wa Annabi cafa. A nan fa mai gida ya ce to, suna ɗaura hannun nan kawai suka burge Allah a kan wakabba. Ɗaura hannun da suka yi sun burge Allah. Sai ga Allah yana cewa innal ladhina yubayi'unaka ya Rasulullah. Inna lillahi da Allah mu ce assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah.
Assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah.
Ya Rasulullah, ka ga waɗanda suka haɗu ɗin nan ta shajarat fa'alima ma fi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, girman abu ne ya girmama. Kawai Annabi ne ya kira ya ce a zo a yi min cappa. Da suka zo suka ɗaura hannun nasu, wannan ya ɗaura, wannan ya ɗaura, wannan ya ɗaura, a ƙarshe Annabi ya ce ga na Usmanu. Wani karatun shi ya san bai mutum ba. Kai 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 kai, Annabi isa sai manzon Allah. Shi ya san Usmanin bai mutu ba. Sai Annabi ya ce to ga na Usmanu, sai ya ɗaura hannunsa. To ina na shi yanzu? Ina na Annabi? Shi ya fara ɗaurawa a ƙasa. Wanda ya ɗora kuma Allah ya ce ba nashi ba ne, na Allah ne. Aka makala ba aya bace? Innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Wanda suka yi ma mubaya'an nan kadai, innama harafu hasarin ne kadai, Allah suka yi wa wannan mubaya. Yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah ne, ma'ana iko da kudura. Kakka ta hannu ka dinga jassama cewa wani abu ne hannu na Allah. A'a, shi laisa kamithlihi shay'un wa huwa sami'un basir. Ba abun da yake kama da Allah. In aka ce hannun Allah ba a sifantuwa kai da tawai hannu ne irin naka. A'a, na Allah, shi Allah shi ya san me yake nufi da hannunsa. In ka ji an ce kafar Allah ya ɗaura ta akan wuta ko sai da wuta ta cika sannan ta ce ta cika. To kakkai tunanin kafa irin taka da za ka yi haka kai haka, kana yin haka ka kafirta. Ba a jassa ma Allah. In aka ce Allah yana kaza ko aka ce sun ce yadullahi maglula ko Allah ya ce gullat aydihim.
Kakkai tunanin hannu irin naka. Shi duk abin da aka ce Allah, to kawai na Allah ne. Shi Allah kuma shi kaɗai ya bar wa kansa sanin ya wannan abun yake, sai manzon Allah. Ya ce huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin, to ina yake? Ya ce yana fili, to yana ina? Kuma shi ya faɗa. To ƙarfin kusancinka da Allah ne yasa baka isa ka gane Allah ba. Kusa da yayi da kai sosai, shi yasa baka iya gane shi ba. Yanzu hannunka a haka zaka iya gane da abin da yake cikin hannun ko baka iya ba? Zaka gane, zaka yi bayani, amma matso da shi kusa da kai, kai haka mana, sai ka gaya mana me a ciki. Zai yiwu? Me yasa? Saboda kusancinka da shi. To kusanka da Allah haka ne yasa baka gane ma Allah. Allah ya sa an fahimta. To ai ya ce a fili yake, ya ce shi ne farko, huwal awwal wal akhir kuma shi ne ƙarshe, wal zahir kuma shi ne a fili, wal batin kuma shi ne a ɓoye. To kai suka ƙaryata aya ne? Malam da suka ji shugaba ya ce gani na shigowa, kasan annabi ya ce nusirtu bin ru'ubi masiratu shaharin. Duk duniya ne kadai Allah yau haka. Kafin na zo da tafiyar wata guda kan na tunkari gari, in suka ji labarin gani nan gaba ɗaya sai cikin su ya ɗure, sun fara zawo saboda tsoro. Annabi ne kadai haka Allah yake faɗa da bakinsa, yake cewa nusirtu bin ru'ubi masiratu shaharin. Kan na ƙara so gari da tazarar tafiyar wata guda, aka ce gani nan gaba ɗaya 'yan garin hankalinsu ya gama tashi, sun san na Allah ya tunkaro. Malam, in ka tuna Badar, a nan za ka ƙara sallama wa Annabi Muhammadu. Akwai arish kamar rumfa irin haka, amma a rarrafe ta, ita aka yi wa manzon Allah. Sayyidina Abubakar yana gefen arish, ga Sa'adu bin Abi Waqqas, shafshuta na Muhammadu Rasulullah, ga Imamu Ali bin Abi Talib. Su 300 ne a lokacin da 10, su 300 ne da 10, don ukun ba su je Badar ɗin ba, sa su aka yi a ciki, ake cewa da 13. Annabi ne ya sa su saboda niyyar su ta zuwa. Sai na Usman ne lokacin yana auren yar manzon Allah, ba ta da lafiya, yana can yana jinya ta, bai zo Badar ba. Allah ya ce yana ciki, duk abin da yan Badar suka yi Usman yana ciki, saboda an san da lafiya lafiya yana nan. Sai na Abubakar ya ce aka yi wa Annabi shimfiɗa, muka ga manzon Allah ya zo, mun zata Annabi zama zai, kawai muka ga ya fara Allahu akbar, ya fara sallah. Sallah yake, sallah yake, sallah yake. Malam, sai na Abubakar ya ce idan ya durƙusa ya ruku'u, sai dai mutum duk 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 alamar digar hawaye yana diga a ƙasan shimfiɗar da muka yi masa. Yana kuka, yana ganawa da Ubangiji. La kar a halakan mun da su. Mu 300 nan yanzu mu ne, mu kaɗai ne musulmai. Idan wannan 300 suka mutu, Allah daga yau ba za a ƙara bautar ka ba wallahi. In suka ƙare shi kenan. Mai gidan ya tashi, sai na Abubakar ya ce mun zata zai tsaya, muka gafa ya ci gaba da sallar nan. Sai can da asuba ta yi, sai ya ce in zo in zauna. Da na zauna sai ya kwanta akan cinyata, bai mintuna ba kawai sai daga ya tashi yana murmushi, sallallahu alaihi wasallam. Sai naga ya tashi yana kai da kawo, yayi gabas yayi yamma yayi kudu arewa, yana cewa me? Sai huzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Allah ya yi mai alkawari, ya ce wallahi sai na watsa maka in iskar. To a kan kala magana ake ta mutum 1000 fa da mutum 300, ina kanta? Mutum 1000 da mutum 300, ta ina za a fara? Sun ma fi 1000 da shaidanunsu da yan iskansu. Dubin shi ake ɗaurawa akan aglab, amma sun fi 1000 da mutum 300 da tsirari.
Na to ko duk mutum ɗaya mutum uku ya za a yi? Mai gida, Allah ya ce to shikenan, istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Mai gida ya nemi taimakon Allah, to wallahi Allah ya amsa masa. Allah ya ce wallahi zan ba ku taimakon mala'ika 1000, mala'ika 1000 zan baka ya Rasulullah. Ai wannan yaƙin, malam sai na waƙa ce muna zaune sai muka ji wata iska ja, wata guguwa ta taho. Mai gida ya ce Jibrilu ne da tawagarsa, ya zo ne ya kalli aikin Allah. Shi ba shi a yaƙin, su yanzu nan yan kallo ne. Masoyin Allah yana da yaki, Allah ya sauko da duk wanda yake sama ya zo ya ga aiki. Can sai suka ji wata iska, sai Allah, sai mai gida ya ce mala'iku 1000 ne suka zo, ga su can ma kai Abu Dujana da irin rawanin ka saka sauko. Ya kalli Abu Dujana ya ce ga su nan duk sun irin rawanin ka. Sallallahu alaihi wasallam. Wai ba 1000 Allah ya ce ba? Allah ya ce ana canza yanzu bi kamsata alafi, wallahi wallahi mala'iku 5,000 zan baka. Kada Allah ku ce Allahu akbar. Wallahi na fasa baka mala'ika 1000, mala'iku 5,000 zan baka ya Rasulullah yanzu.
Allah ya ƙara lafiya.
To yanzu akar maka Allah, mala'ika ɗaya mutum miliyan 1000 za su iya yaƙi shi.
La Kudura Online TV.